To Malam Bashir, barka da zuwa.
To Malama Fatima, barka dai.
Na san ka san kowa ya san cewa Najeriya ta rikice sosai.
Ƙwarai kuwa Fatima, wannan batu haka yake.
A ganin ka meye tushen matsalar hakan?
Cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa kamar ya kenan?
To lamarin Najeriya ne ya zama haka. 'Yan siyasa cin hanci da rashawa, 'yan kasuwa cin hanci da rashawa, jami'an tsaro cin hanci da rashawa, tun daga kan soja, ɗan sanda, immigration, custom. Hakan bai tsaya iya haka ba, hatta 'yan kasuwanninmu manya da ƙanana cin hanci da rashawa. Malaman makaranta cin hanci da rashawa, likitoci cin hanci da rashawa, masu unguwanni cin hanci da rashawa, sarakuna cin hanci da rashawa, har da sai da sarauta.
To Malam Bashir, wani mataki za a ɗauka don magance matsalar?
Samar da yalwataccen aikin yi ga al'umma.
Kamar yaya kenan kake gani?
Masu buƙatar jari a ba su jari. Masu buƙatar aiki a ba su aiki.
Malam Bashir, za ka ɗan mana ɗan ƙarin haske.
Manoma, makiyaya, masu sana'ar hannu, masu kasawa su sayar, dukansu jari suke so.
Ok, to su waye masu neman aikin?
Kamar mutumin da ya yi karatu sosai, aiki yake so.
To yanzu ka yi mana jan hankali a ɓangaren sarauta.
Kawai haɗin kansu muke buƙata.
To haɗin kai kamar ta yaya kenan?
In suka daraja junansu za su samu jituwa. Samun jituwarsu zai zama sanadin tattaunawa akan samun ci gaba.
Wannan haka yake kam, Malam Bashir. To yanzu wani shawari za ka iya ba wa matasa?
Daraja sana'a.
Wato kana nufin matasa su daraja sana'a.
Ƙwarai kuwa Malama Fati, domin kuwa matasa su ne ƙashin bayan al'umma.
To Malam Bashir, muna godiya. Me za ka ce game da ƙungiyar NCP?
To wannan ƙungiya sai dai mu ce Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara kariya a gare ta, ya yalwanta ta da ɗaukaka da arziki mai tarin yawa da tarin albarka. Sannan kuma wannan ƙungiya mai albarka, mu mun san ba don kowa ake yin wannan ko don wani abu ba, don al'umma ne da kuma kishin ƙasa. So Allah ya ƙara ba ku juriyar wannan aiki da kuma haƙuri, kuma dukkan wani mai hantara ko mugun mutum Allah ya ƙara nisanta ku da shi. Allah ya zama mai kariya a gare ku. Allah kuma ya ƙara ma wannan ƙungiya ɗaukaka da arziki da kariya. Allah kuma ya ƙara tsare ku, ya kuma ƙara tsare wannan tafiya don shugabanmu Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kafa ku, ku zagaye Najeriya, daga Najeriya ku zaga Afirka, daga Afirka ku zagaye dukkan duniya. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da arziki. Ina gode Bashir, ina godiya Bashir Umar.